أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amerika ta yi abun kunya a idon duniya inda ta saci fasahar wani jirgi da ƙasar Iran ta ƙirƙira wanda ake kira da Shahed 136. Ita kuma ta kwaikwaye shi ta wani jirgi da ake kira, take kiran shi, ta kira shi da shi Locust. Sai ga ta ta bayyana idon duniya, tana bayyana wa duniya wannan jirgi da ta ƙirƙira da sunan yana da low cost, ma'ana yana da sauƙin farashi. Kuma wannan babban abun kunya ne. Sanin kowa ne kowace ƙasa takan sama ɗaukaka ne da daraja a kayayyakin ƙere-ƙerenta a yayin da aka gwajin shi a duniya. Duk wani kayan ƙere-ƙere da ƙasa za ta ƙirƙira, idan ba a gwada ba, musamman abin da ya shafi yaƙi, to sai in an gwada a wata ƙasa an ga amfanin wannan jirgi ko wani abu da ta ƙirƙira na makamashi, an yi amfani da shi aka ga natija ɗin da ya samu, nasarar da aka samu sakamakon amfani da wannan jirgi, to shi kenan sai kasuwanta ya buɗe, sai duniya su fara supplying irin waɗannan jirage. Kamar yadda ƙasar Iran ta ga yadda aka yi amfani da wannan jirgi na China JC-10, wanda jirgi ne mai matuƙan gudun gaske wanda yana iya kai hari ya tara hari sannan kuma ya kai farmaki duka a lokaci ɗaya. Wannan ya sa ƙasashen duniya da yawa suka fara requesting suna sayen waɗannan jirage a ƙasar China. To haka ma wanda ya faru ga ƙasar Iran, wanda an yi amfani da Russia ta yi amfani da irin wannan jirgi wajen kai farmaki a ƙasar Ukraine, kuma an samu natija wanda ita kanta ƙasar Iran ɗin ta yi amfani da shi ta gwada a ƙasar Isra'ila, kuma an ga irin nasarori da aka samu yadda wannan jirgin yake iya kaucewa duk wani tsaro na sararin samaniya kuma ya je ya kai hari ya kuma sauka lafiya. Kuma wannan jirgi ne mara matuƙi wanda a duniya yanzu babu wani jirgi da ke da daraja da martaba irin jirgin da za a ce zai iya sarrafa kanshi ya je ya kai hari, ya kai saƙo inda aka aike shi ya je ya kai ba tare da ya samu wani tangarɗa wanda a hanya ba. Kuma wannan jirgi Amerika kai tsaye yanzu ita take ƙirƙirar nata. Kusan in ce maku a jiya ne ma ta fito ta bayyana ma duniya, injiniyoyi suna nuna ma duniya wannan jirgi da suka ƙirƙira. Sai dai abin kunya, shekara da shekaru ƙasar Iran ta riga ta wuce wannan. A daidai lokacin ƙasar Amerika tana nan tana ɗaga kafaɗa tana nuna wa duniya cewa ta fi kowa basira da fasaha na ƙere-ƙere. Amma ga shi yanzu an ƙera abin da ita kanta sai da ta zo ta sata. Wannan shi ke nuna maka cewa ƙasar Iran tana da wani gagarumin al'amari nan gaba na ɓangaren ƙere-ƙere da fasaha. Shi ya sa ba ta yarda ta zauna ba, ba ta yarda ta zauna ta ci gaba da bauta da biyayya ga ƙasar Amurka ba. Sauran ƙasashen Larabawa da suka ga za su iya irin wannan bauta ɗin, su suka jiyo, su suka ga za su iya. Amma ita ta ɗauki duk wani mataki na ƙarfi da mallakan duk wani abu da za ta kare kanta da kai hari da farmaki. Shi ya sa takan fito har yanzu tana bugan ƙirji ta fito ta gaya wa Amerikawa da Isra'ilawa cewa shege ka fasa. Duk wanda ya isa ya fito. Ta faɗa ko jiya shugaban sojojin ƙasar Iran ya fito ya bayyana wa duniya cewa sojawansu hannunsu na kan trigger na bindiga, suna jiran clutch ne kawai a ce musu su ce cas su harba. Saboda haka duk wani motsi da wani yunƙuri da Amerika za ta yi ko Isra'ila, to za su ɗanɗana kuɗansu, saboda shirin da ƙasar Iran ta yi ba kamar shirin da ta yi ba ne na baya, wanda da ba shiri ta ɗanɗana musu kuɗa, ballantana yanzu sun shirya. Shi ya sa suka fara kwaikwayon basira da fasahar ƙasar. Kuma labari mai daɗi da ke zuwa cewa ƙasar Iran za ta shigar da su ƙara a kotun duniya a kan wannan ƙirƙirar fasahar nata da suka yi, suka yi kwafi, ma'ana abin da ake kira da copyright, wanda idan ka ƙirƙira abu kana da right ɗin da za ka hana wani ya kwaikwayi irin naka.
Sai dai ya je ya yi wani ba irin naka exactly ba. Kamar yadda kuke gani a gefen hannun dama, wannan shine wanda ƙasar Iran ta ƙirƙira wanda ake amfani da shi. Za ku ga har da tutar ƙasanta a kai, kuma ta sa mashi suna da suna Shahid 136. Sai ga shi America ita kuma ta yi nata wanda ta sa mashi Lucas, wanda kuna kallon su za ku gan su iri ɗaya ne, kwaikwaya aka yi. Kuma wanda satan basira ne da kwai hurumin da za ka yi ta ƙara kotu ta biya claiming damages na kwaikwayon wannan basira da ta yi. Sannan sai abu na gaba, kamar yadda muka sani, ƙasar America tana karya dokan kowace ƙasa. Ka ta karya duk wani doka da ta sa za ta iya karyawa ta zo ta shiga ƙasa ta yaƙe su ko kuma ta yi duk abin da ta ga dama. Amma ita ba isa a shigar da ita ƙara a ce an kama ta da laifi ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza ba. Ba wai don ba ta da laifin ba ne. A'a, sai dai da alƙalan da kowa da kowa tsoronsu yake ji, ba zai iya fito na fito ya bayyana musu kuskurensu da rashin gaskiyar da suka aikata ba. Amma a wannan karan in Allah ya sa da za su ɗanɗana kuɗansu, za su gane bambancin tsakanin aya da tsakuwa. In Allah ya so ya da muna roƙon Allah ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci. Sannan a daidai lokacin da suke ƙirƙirar wannan jirgi suna ganin sun yi abin arziki. Tuni ƙasar Iran ita ta wuce da wannan tunanin, ta wuce da wannan basiran, ta wuce da wannan fasahan, tana ma ƙirƙirar wani abu ne can daban wanda ya fi waɗannan. Su suna maganar makamashin nukiliya a daidai lokacin da ƙasar Iran ita tana maganar cewa tana ƙirƙirar makamashin ma da ya fi na nukiliya a gefe guda. Amma su duk hankalinsu da tunaninsu da nazarinsu ya ƙare akan makamashin nukiliya. Wanda shi ke nuna maka cewa in Allah ya so ya yarda, abin da hasashe yake nunawa, duk ran da suka ƙara farfaɗo da wani yaƙi ko kuma suka gayyato wani yaƙi, musamman abin da ake tunani na yaƙin duniya na uku da zai faru, in dai aka fara shi, to suna cikin na farko farko wanda za a take, saboda da yawan basira da fasahar da suke amfani da shi suke tunanin suna da shi, to an riga an wuce su tuni. Ƙasar China, Russia da makamantan waɗannan manya-manyan ƙasashen duniya sun wuce da wannan basirar da fasahar da suke tutiya suna bugun ƙirji cewa su sun fi kowa basira da ƙere-ƙere. Gashi yanzu an doke su, dolen dole sun koma suna biyayya suna koyo. Wannan shi ake kira da nasara daga wurin Allah. Muna roƙon Allah ya ci gaba da ba ƙasashen nan namu nasara akan waɗannan mutane miyagu masu nufin mu da sharri da makirci. Allah ya maida musu da sharrinsu da makircinsu. Allah ya taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Ya Allah, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Allah ka taimake mu, ka yi mana afuwa, ka yafe mana zunubanmu, ka ba mu albarkacin wannan rana ta Juma'a. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.